Kanta rundunar 'yan sanda ta samu. Kar ku manta cewa satin da ya wuce mun fito mun yi kururuwa, kuma mun sanar, mun faɗa, mun ja kunnen iyaye cewa su kula da 'ya'yansu, cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ba za ta tsaya ta sa ido ba wasu ƙauraye 'yan daba da 'yan ta'adda 'yan fashin waya su ringa bi suna saran mutane, suna ƙwace musu dukiya. Kuma a dalilin haka muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Shatima Muhammad ya ba da umarni cewa lallai duk inda wani lungu yake da saƙo, inda wani ƙaura yake, inda wani ɗan fashin waya yake, a bi shi a kama shi ko da a ƙarƙashin gadon uwarsa ne. Wannan dalili ya sa yau da yardar Ubangiji muke gabatar muku da cewa rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama irin waɗannan ɓata gari su 72 kamar yadda kuke ganin su, ga su nan. Kuma a cikin 72 nan, da yawa daga cikinsu ana zargin su da laifuka kala-kala. Akwai mutum huɗu da Yunusa Isa da Najib Garba da Haruna Musa da Muntari Yahaya, su sun shahara, sun ƙware wurin dillancin ƙwaya da tabar wiwi, kasuwa-kasuwa suke bi suna ci. Dubunsu ta cika lokacin da muka kai musu sumame a kasuwar Tunas da ke ƙaramar hukumar Dutsi ta jihar Katsina. An same su da tabar wiwi da ƙwayoyi. Sannan an kama wani Hudu Ɗayyabu wanda yake zaune a ƙauyen Raɓa da ke ƙaramar hukumar Dutsi da wata zungureriyar wuƙa kamar yadda za ku gani, ga ta a nan. Sannan an samu wani Nasiru Babangida, wannan da kuke gani a kwance, tashi tsaye, tashi zaune mana kai. Nasiru Babangida wanda ake wa laƙabi da Ɗan Ruma, shahararre ne kuma ya shahara, ya ƙware wurin ƙauranci. Kuma an kama shi lokacin da ya yi wa wani yaro fashin waya. Shi ma wanda aka yi wa fashin waya yana nan. Masa fashin waya, aka sanar da 'yan sanda waɗanda suka shahara a yaƙi da ƙauraye, kuma lokacin da suka je aka yi artabu da shi, sun harbe shi a ƙafa. Kar ku manta cewa dama mun ba da umarni ga jami'anmu cewa su dukkan amfani da wani ƙarfi da suke da shi domin ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda daga cikinmu. An same shi a ƙafa, kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa zai muku bayani. Kai, ka taso. To, ɗan matso. Da me kai amfani?
Ai mu biyu ne, shi wancan yaron ya zo da adda.
Da adda. Kun ƙwaci waya, shi ya gudu.
Ya gudu. Ni dama ban taɓa yi ba.
Sai wannan karan?
Ina zanne shago ya kira ni. Ya ce in zo raka shi, ya ce in zo raka shi wani wuri. Muna zuwa sai ya hige gari ya bani sai in buɗe.
Da yanzu kuna ganin cewa ƙwacen wayan nan da kuke yi abu ne wanda yake mai kyau?
Ai ni dama ban taɓa yi ba.
Duk sanarwar da aka yi cewa ku daina, ba ka san annabi ya faku ba? To ya aka yi 'yan sanda suka zo kuka zare musu makami?
A ba mu zare masu makami. Ai duka ni kaɗai ne suka iske.
To yanzu wannan sana'a da kuke yi ta fashin waya, kana ganin cewa akwai mafita?
Ai ni ba sana'a ta ba ce, in ba jiya ba dama ban taɓa yi.
To ai ita doka ba ruwanta, ko yaushe ka fara dai kayi ko?